Shi Allah na ce a haɗu ka a rabu, shi kuma ɗan tsalle-tsalle na ce a rabu kar a haɗu. To kaga ta Allah daban, tasa daban. To ya jama'a, mu haɗa kai akan musulunci. Yanzu wayansu suka aika min ɗazu, yau ma za ka yi karatu? Na ce da yardar Allah. Na san kuma dalilin da suka ce yau ma zan yi ɗin. Sun lura na gaji don rububin 'yan siyasa. Wannan rukunin 'yan siyasa su zo, ina gidan shugaban 'yan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, mai wato cibiyar gudanarwa a Jos, wadda kuma ita ɗaya ce. Idan kuma da wata Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da aka kafa headquarter ta a garin da ba Jos ba, a faɗa. To kaga ko kun san dalilin da suke ta zuwa wajenmu ne? An aqimu dina, ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, ka kurarraba. Jama'a, yau Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna dukan har da masu binta tamu. Mai riƙe da ƙuri'a a Najeriya yana jira menene zai fito a shawarar mu ta ƙarshe, wa za mu zaɓa. An san a haɗa muke. Dala ina ƙarfi ga mutanen da suke rarrabe. To kun gani, da haka tun kwanakin baya na ce muku, kun gani, gafa dabara. Mu roƙi Allah, mu ce Allah ka kai amanan mu a hannun wanda za su riƙe mu da amana. Allah ka kiyaye mu zaɓar wanda zai cuce mu. Ya Allah, mu ba mu san gaibu ba, kai ka san gaibu. Ka ɗora mu akan daidai. Na gaya muku ko ban gaya muku ba? To da aka gan mu muna ta addu'a a haɗan muke. To ina jin 'yan siyasan dai da suke zuwa gidajenmu, wallahi tallahi suna da yawa. To mai kuke zamani da a rarraba muke? Su waye da suke ta danna wa juna a shar, in ba ɗan ganganci ba ya je gurin waɗanda ba a haɗe suke ba. To in ya je, ya je ya wahala. Kuma su ɗin sun fi kowa sanin kansu. Wani ɗan tsalle-tsalle ne fa ya tashi wai ina wa'azi, ya ce, ka jama'a, Allah ya saka su Alhaji Sani, su suna tafiya a tsari, suna da ɗa'a. Ya ce idan ka je an ce maƙaryata, ya ce sai su ji a jikinsu yar su ne. Ya ce in aka ce mayaudara, sai ya ji a jikinsu su ne. Kuma fa wai mu ba tare da mu yake ba. Wato amma sai da ya faɗi haka. To saboda mun biya shi nawa? Saboda gaskiya gaskiya ce. To jama'a, maganan nan na nanata muku, mu je mu ta addu'a da matanmu da 'ya'yanmu da haulan da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Dan akwai wani abu da na fito daga ƙofar gida, ko zan bi ta unguwar Rogon wuce, za ni Bauchi ko Kano ko Maiduguri ko wani abu, sai yanka ta unguwar Rogo, zan ce Allah na gode maka, haɗin kai da rana yake. Kankace mene wannan aiki sirrin haye don an dandaka mana kwalta. Me kake tsammani da ba mu haɗa kai ba, da ba mu yi siyasar nan mun haɗa kai, mun dogara da Allah, mun zaɓa ba, ya za a girka mana gada a rafin unguwar Rogo? An yi kafirin da yake cewa a tashi unguwar Rogon ma. To da muka zo muka haɗa kai, sai da Allah ya nuna mana ga ƙofar masallacinmu nan, yadda karan kana Jidda, haka za ka zo ka wuce da ƙafarka ba tuntuɓe, da kekenka ko da da tsohuwar taya, da babur da moto, Duk wanda ya taka ya wuce a nutse, da yardar Allah, sai Ubangiji dukanmu da muka haɗu muka dunkula muka yi, sai Allah ya ba mu lada. Saboda haka, da ikon Allah, girma da daraja tun daga duniya har gidan aljanna ta Firdausu, Allah ka ba mu aljanna ka ta Firdausu da rahamarka. Mu riƙe ƙuri'a da kyau, gaskiya za ta yi halinta. Wanda dai ya zo ya ce Jos ba jama'a, ranar jefa ƙuri'a ai za a gani. List kawai fa aka fitar, gaban kafirai ya faɗi. Alhali ya tsuru ɗin ƙuri'a da aka gani tasu ɗin da ta ƙarya a ciki. Mu kuma duk da wanda yake masu ƙiuya za su ce kai su sun gaji ba za su ba kaza kaza, amma da aka muka dunkula ƙuri'a tun a wani lokaci da Alhaji Shehu Yar'Adua ya ga ƙuri'a mu, sai da aka ba mu minista a Jos. Ko kun tuna sunansa? Ibrahim Dasuki Salihu na Kande ko? Ran da Yar'Adua suka duba ƙuri'ar mu ta Jos, suka ce kai, akwai ɗan adam a garin nan, mu ba su minista. Da aka yi aka ba shi minista, da ya taho sai gidan da nake can da ofis ɗin ya zo ya ce min, ya ce Allah ya ba mu kujerar minista, ya ce kuma kayanku ne gashi na zo in gaya maka, kuma ina jin da ransa da lafiyarsa, ku je ku tambaye shi an yi haka ko ba a yi ba. Muka je haɗuwa don rayar da ilimi, ya zo dukkanmu a Najeriya da waje mun haɗu, ya nanata maganar a gabanku. Haɗuwar ta mana amfani ko ba ta yi ba? To da a rarraba muke, ba ma wanda zai zo wajenmu. Sannan ga mu da Allah ya taimake mu, ya ba mu wato hikima da fasaha, mun rabu da kowa mun kama Allah, muka ce mu roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, Ubangijinmu shine Allah. Sai ce wa qala rabbukum, ya ku talikai, Ubangijinku wato Allah ya ce ud'uni, ku roƙe ni ku yi addu'a. Ga tabbaci ga dahir, astajib lakum, zan amsa muku. In kun roƙe ni zan amsa muku. Me nace mana mai ta yi? Da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu, mu roƙi Allah ka ƙara mana imani da musulunci. Allah ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ka ƙara mana son juna. Allah ka ƙara mana haƙuri da juna da haɗin kai. Ubangiji, wannan ƙuri'a da ka nufa malumanmu masu wa'azi suka ce mu yi, Allah ka taimake mu, duk wanda muka sawa ya zama shugaban Najeriya. Allah ka ba su shi imani. Allah ka sa ya lura da masu ƙuri'a. Allah ka kare shi daga furgagi na mayaudara. Saboda ka riƙe ƙuri'a da kyau, da ikon Allah za mu yi nasarar duniya, za mu yi nasarar lahira. Jama'a, mai gaskiya yana tare da Allah. Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Jiya an ba da sanarwa a Najeriya, an ce duk dokokin corona an rushe. Wani duk gugubinta Allah ya rusa ta. Kan Najeriya ta yi kuma, gwamnatin Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya ta ba da sanarwa, ta ce dokokin corona ta rusa su. To don Allah, ba a taɓa ranar da muke addu'a muna ce Allah ka tsare mana haramaini, Allah ka tsare mana Najeriya, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana lafiyarmu da rayuwarmu. Kaga wa qala rabbukum ud'uni ta yi aiki jama'a. Mun roƙi Allah, Allah ya ansa. An buɗe haji, an buɗe umara. Dan Allah ya nuna wa kafirai da fasikai da munafukai in suna so in ba sa so. Ka je yau ka duba talabijin, ka buɗe Saudi Arabia, ka duba Ka'aba, za ka ga ana ɗawafi kamar yau ne ranar ɗawafin ifada.
Da ana samun haka? Dukan mun nan da muke masallacin nan, wa ya taba ganin shekarar da aka yi umra mutum miliyan 14? Sai bana. To ke corona, Allah ya ƙara tsine miki. Yawa, ba abin da ba sa so su ga ana yi sai aikin haji. Ana yi ko ba a yi? Ba abin da suka ƙi jini sai umara. Ana umara ko ba a yi? Ba abin da suka ƙi jini sai karatun Alƙur'ani. Ai muna yi. Za mu yi musabaka ma insha Allah gagaluma. Saboda haka, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Ubangiji, duk wanda ya zo wajenmu da gaskiya, ya faɗa mana alƙawarin gaske, Allah kai ka san shi, ba mu san shi ba. Allah mai gaskiyar, Allah ka bashi. Allah, duk wani mayaudari, irin duk wani gwalangwalan da zai zo ya mana, Ubangiji kar ka bari wani ya shammace mu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ba mu rinjaye da ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Saboda ka wannan addini na Allah komai akwai ƙa'idarsa, akwai yadda ake yi. Ai kun ga wancan mako mun shigo babun fil azani wal iqama, babin yadda ake kiran sallah da yadda ake iqama, muka yi ta karatu. Da na nuna wa alarama ina za mu tashi, sai nuna za mu tashi akan wal adhanu, yadda ake sanar da lokacin sallah ya shiga, ake wazana. To idan na gama karantawa, alarama na Malam Aminu zai zo ya sharara kiran sallar, duk duniya ta ji insha Allahu. Wato idan mutum ya zo za a yi kiran sallah, ya ladanai, zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Zai yi wannan. Thumma, sa'an nan ya kai ladan, turajju, sai ka koma, bi arfa'i min sautika awwalan awwala marra, sai ka ɗaga murya kuma ka nanata fiye da muryarka ta farko. Yawa, fatukarrira tashahhuda, sai ka nanata ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ka ce kamar yaya? Yace fataqul, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Sai ku sake buɗa ga mai shafi irin nawa. Fa in kunta, to in ka kasance, fi nida'i subhi, kiran sallah asbahi ne, to a wannan na farko din zidta huna, zidta hahuna, ka ƙara a nan ka ce as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. La taqul dhalika fi ghairi nida'i subh. Amma as-salatu khairun minan nawm, kar ka faɗi wannan sai a kiran sallar asbahi, ya rage awa 2 alfijir ya kitu, In ka zo wannan kiran sallar sai ka yi dan lokacin mutane na tsakiyar bacci. Shaiɗan yana ƙulle-ƙullen sharri, ya ƙuƙulle wa mutane gashin kansu, yana ce alaika lailun tawil, yi baccinka da sauran dare mai tsawo. To a wannan kira na asubahi da zaka ƙara as-salatu khairun minan nawm, to in ka gama sau biyu sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko la ilaha illallah. To kaga kiran sallah yayi ko? To alaramma ga fagen ka zo kira. Ai koyarwa ce. Kai kama da mutanen Ta'if, su da Makka take yamma da su. Yawa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. To ya jama'a, wannan mun ji kaɗan daga hukunce-hukunce. To kaga da mai kiran sallah ya ce Allahu Akbar, ya ce Allah shine mai girma. Kaga ne a sauƙaƙe kenan, karka ce baka yi af'al tafdil ba, ka ce mai girma, mafi girma. To shi Allah ba a auna shi da wani, balle ya ce ya tsallake wannan girma. In ka ce Allah mai girma, dama gaba ɗayan girma nasa ne. Yawa, idan Allah ya ce, to shikenan, ita ce magana ta ƙarshe. Saboda haka Allahu Akbar. Sai mutum ya sake ce Allahu Akbar, Allah shine mai girma. Mai kiran sallah kamar kowane musulmi yana yi, muna bi kamar yadda yake faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga wani kuma musulmi azaci zai je kama wani Allah ce shi ma zai bauta mar? Bai yiwuwa. Ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ina shaidawa babu, wato tabbas Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
To manzon Allah, kaga Allah ne ya aiko shi. A nan akwai fagen da wani zai cewa Annabi Muhammadu Allah? Akwai fagen da wani zai cewa Annabi Muhammadu dan Allah? Akwai fagen da wani zai ce Annabi Muhammadu da shi da Allah suke shawara? Duk abin da ya faɗa, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, manzan Allah ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anna Muhammadar Rasulullah, tabbas Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Sai mutum ya sake ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaidawar tabbas Annabi Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya maimaita kamar yadda muka faɗa, to sai kuma a can gaba sai ya ce hayya ala sala, ku taho tahowa ta gaggawa, ba fita a guje ba. Ku taho wato ala salati, zuwa ga sallah. Kira mutum an tunatar da shi, to bayan ka zauna, ku taho zuwa ga sallah. A maimaita hayya ala sala, ku taho zuwa ga tsayar da sallah. Hayya alal falah, ku taho zuwa ga samun babban rabo na shiga aljanna har abada, ni'imar da ba ta ƙarewa, mai ƙaruwa, wanda ke bayar da ita Allah, wanda ba za a ƙure shi ba. Hayya alal falah, ku taho zuwa ga samun babban rabo. To kaga wannan kira ya kira masallaci, ko mutum yana so ya shagala, an faɗakar da shi, mai bacci ko mai mantuwa ko mai ai maza mu taho zuwa ga samun babban rabo. To ya nuna fa in kanat fi subhi, in ta kasance wannan kiran sallar asbahi ce ko fa in kunta fi nida'i subhi, in kai ladan ka kasance cikin wazanar kira na sallar asbahi, to in ka zo daidai nan hahuna a nan ka ƙara da as-salatu khairun minan nawm, sallah ita ce alheri minan nawmi, daga yin bacci. Rabu da baccin nan, tashi sallah, za mu samu gurin hutu na har abada cikin aljanna, ba za a auna bacci da sallah ba. As-salatu khairun minan nawm, sallah ita ce mafi alheri daga bacci. To kaga sai mutum ya sake dawa Allahu akbar, Allah shine mai girma, Allahu akbar, Allah shine mai girma. Sai a zo a sake nan na ga tauhidi, dan idan ba tauhidi ba sallah, in ba tauhidi ba azumi, in ba tauhidi ba zakka, in ba tauhidi ba samun ladan aure, in ba tauhidi ba samun ladan riƙon amana a ciki. Saboda haka an zo ƙarshe ta ce la ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Jama'a mu nisanci shirka, mu kaɗaita Ubangijinmu Allah da ibada. Yawa kaga an zo zuwa ƙarshen kiran sallah kenan. Saboda haka dan Allah wani abu ne ake yin sadaka a Islam? Babu. Karatu ya kama mu, dole mu buɗe zuciyarmu mu karanta addini. Karatun ba dabo ba ne, innamal ilmu bitta'allum. Ya kayan da zaka bi ka samu ilimi sai ka kokkoya, a biya maka yau wani ya fi wani saurin ɗauka da wuri. Sai ka haifi 'ya'yanka maza da mata, wani sai ka haifo mai ƙarfin hadda, mai ƙarfin fahimta. Ka zo ka zauna ana musabaka, su zauna su sha fari, su sauke izo 60, kai kuma naka bai fi uku ba. Amma kuma ranar tashi alkiyama, tun da kayi naka a sallah ba wa in wa in, ɗanka da ‘yarka da suka zamanto su mahaddata ne, to ranar tashi alkiyamar da farko kai za a girkawa kujera.
A kira uban mahaddaci, mahaifin mahaddaciya, sai a girka kujera a sa masa kambi, wato na cewa baka bar 'ya'yanka a ɗakin duniya zubai wawai ba. Wane mahaddaci ɗanka, wance mahaddaciya 'yarka, a filin tashi alƙiyama ma sai an ware maka kujerar zama. Saboda haka jama'a, mu kai 'ya'yanmu makaranta, kuma mu kai don Allah. Malama, duk wanda aka ce ya koya wa wani, to darajarsa a gurin Allah, Allah ne kawai ya san iyakarta. Allah ka rabautar da mu da samun ilimi gangariya na Allah da Annabi. Ka ba mu ingantacciyar aƙida ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da inda duk za mu rau da gaɓɓai mai aiki. Allah ka ƙara mana yadda mu haɗa kai a tutar musulunci. Ko mutane 'yan zulmiye-zulmiye, al'ummar musulmi ta haɗa kai, ka falle kai wani guri, sai ran da aka ciwo yaƙi ka zo da kai za a more. To mun gode Allah tun da ka more aka rubuta mana duk da ladanka. Kai kuma da ka ƙi ranar raba ladan wanda suka ba da haɗin kai, kai kam sai ido, ko ke kam sai ido. Mutane na ganin haɗin kai kaman abu ne ba muhimmi ba, wallahi muhimmi ne. In kai baka gano ba, to wanda ba kai ba ma ya gano. Ni wani abin mamaki, wayansu ba sa sallah na sai na gansu duk har gidan da muke. Muna mun zo mu gaishe ka, Allah ya ba ku jama'a. Na ce mun gode Allah. To da ba mu haɗa kan ba fa, da sai a barka da yawo da riƙaƙƙen mai wancan suna. Yawa kana ce ga dama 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 dama. Ta shiga dangi, mu haɗa kai a kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu yadda da shugabancin musulunci tun daga gidan iyali, matan aure da 'ya'ya. Wannan mai gidan shi Allah ya baku, ku ɗaure mar gindi, ku daraja shi a zuciyarku da bakunanku da aikace-aikacenku, ku yi aikin tausasa masa. Mu masu gida mu riƙe kyautar Allah ta matanmu na aure da 'ya'yanmu. Kar ka riƙa zagin matanka abu dan rashin hangen nesa, haka haɗa da mahaifansu. Mutum ya haifi 'yarsa, ya yi mata tarbiya, ya baka, a ce shaiɗan ya ɓatar maka da basira, haka samu ranar da zaka zagi sirikinka. To ya zaka yi ranar tashi alƙiyama? Ai ka kunyata. Jama'a mai hatara, mu riƙe addini da kyau, mu riƙe iyalanmu da kyau dan Allah. Karka ce tun da wance rana kaza ta zumbura maka baki, in an yi tuwo ka a sa da ita. Ina ruwanka da ita? Kai dan Allah, ka bata dan Allah. Shine mai sassauta zuciya ya dawo da ita kan hanya. Wallahi in ka riƙe ta saboda Allah, zumbura bakinta na shekaran jiya da shekaran jiya waccan, wata ran kana zaune zaka ji malam ko Alhaji, da Allah ka yafe ni. Me kika min? In ka yafe min, ai ni na san abubuwan da na wanka. Ko ba haka? To kana jin mai zafin rai kan ya samu wannan, ai da wuya. Wani yana soke wani, wasu ya ce bari ya wasa shi, sai ya sa shi a zurin yan dambe. Sai ya ce wai wai ɗan dambe ne, ya kai ya kawo, da aka zo yi kirari a tsakar filin dambe, ya raba rana, sai ya naushe budurwa. To ya yi nasara. To ina mai gida, ina falle uwar gida ko amarya ko tsaka-tsaki da mari? Duk wannan ƙarfin naka wanda har a Alƙur'ani Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu, ka tashi ka dinga marin mace. A zo a gani ga inda ta yaga mar riga, kaza kaza kaza, ita ce ta fara kaza, kai ka wuce nan.
Ba dan Allah ya baka daraja ba, yaushe za a baka a ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum? A cikin gidan iyali waye Allah ya nada shi zai jagoranci gurin? Namiji. To da Allah, faɗuwa gaba asarar namiji. Kar ka zama namijin da kullun ka shigo gida ka dinga zuba turmi, me aka daka yau, in ce ko dai ba a ƙara, ka tsaya kai tsarma tsarma, wai kar a cika kofi sosai wajen abin nan. Ka bari a ci, Allah ya ninninka maka. Mai ciyarwa daban, Allah na son sa. Mai ƙwauro yana wa kansa ƙwauro. Saboda haka mu saki jiki mu ciyar da iyali, ko kuma ku yi tattali, ku mana addu'o'in alheri mu muku. In Allah ya yarda, Allah zai sa girma da daraja ya ɗaure mana har gidan aljanna firdaus da rahamar Allah. Ga wata daraja a gurin mata aure, ku duba daraja da girma irin ta matan hurul ini. To matan da suka zauna a gidan aure suka riƙe tauhidi da sallah, a lahira sun fi matan hurul ini daraja a aljanna. Saboda haka ba ƙananan mutane ba ne, mu riƙe su da kyau. Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya wa 'ya'yanmu albarka, Allah ya wa shugabanninmu na gari albarka. Allah ka miƙa mu a hannun masu imani da gaskiya da riƙon amana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.